Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoya wannan tasha ta mai albarka, wato Tudun Iya Hausa TV. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana da wannan lokaci inda muka gama kawo maku season 1 na fim ɗinmu mai farin jini, wato Jikata. Muna godiya gare ku masoya sosai sosai, muna kuma jinjinawa gare ku yadda kuka ba mu haɗin kai da goyon baya wajen kallon wannan shiri namu mai albarka, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya da Saudi Arabia da Libya da Nijar da Ghana da Chadi da Cote d'Ivoire, kai ga dai sana har da United States. To muna godiya sosai sosai da aka ba mu goyon baya wajen kallon wannan shiri namu mai albarka. A insha Allah ku yanzu za mu ɗan tafi hutu, muna kan aikin season 2. To amma kafin kammaluwar season 2 za mu fara saka muku wannan ƙayataccen shirin namu da kuka daɗe kuna jira mai suna Farhan a wannan tasha tamu mai albarka, wato Tudun Iya Hausa TV. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah isa mun yi ibada karɓaɓɓiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala isa farkon mu alkhairi, ƙarshen mu alkhairi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan yau ne farkon shigowa wannan tasha tamu mai albarka, to ka daure ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Muna godiya gare ku masoya har kullum. Ni ne naku Rabi'u Isa, ko in ce Rabi'u na kowa Tudun Iya. Allah ya bar mu tare da ku. Mun gode.
Mun shiga tashin hankali ba kaɗan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na shiga uku, wayo Allah, wayo.
Ka ga abin da ya ce fa, barayi sun tarbe shi a hanya sun ƙwace kuɗin.
Shi yasa na yi takakkiya na biyo ka, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba.
In na ci amanar yarka Alhaji, ai kamar na ci amanar ka ne Alhaji.
Ka daina kiran shi da baba wallahi. Tun da shi azzalumi ne, bai cancanci ka kira shi baba ba. Tsalha za ka ce mishi. Faɗa in ji, ka ce Tsalha.
Farhabar kuka duniya duk da ta yi zafi, garayin tuba rabbuna nan haba Farha.
Ta amma da ɗan waken. To billahi lazi ina gaya maki, idan kika daka ta waɗannan yaran sai su jefa ki a kwata, sai su danna miki kai a rami. Ƙarya take yi.
Lallai biki gama ɗaukan pressure ba.
Ware mana, ana magana kuna wani jin mutane.
Gaskiya manaja, ba mu yadda da wannan magana ta takarda ba, tsakani da Allah a sake duba wannan lamarin. Haba.
Saboda mutanen garin nan ba su da mutunci a halin wannan halarci.
Oh Allah, na dan bariki ne fa. Shi mutum ya zare jikin shi kawai ban mu a ciki. Mu da zunubi ba kuɗi ba komai.
Ka faɗi gaskiya, dan bariki ne.
Gaskiyar lamari ne.
Amma ka san magana da aka ringa faɗa mu. Akwai da ta kaina.
Me zaka wani sa baki ka ce wan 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 wan?
Ni bai isa ya nuna min yatsa ya mayar ba.
Kina la rufe mun baki, munafuka.
Kuma su ba su da burin da ya wuce kawai su ci dukiyar maraya.
Baki san matsalar da nake ciki ba ne wallahi.
Ina da tarihin ki lokacin kafin yaya ya aure ki.
Ya kamata ki gyara da
Na zazzage shi. Ne ma fata fata.
Saboda ina tsoron fa kar su ji matsa su buɗe mana aiki. Jira suke kawai a kwana biyu.
Ni fa gaskiya ban yadda ba.
Ni ne yake ga haka? To kai haƙuri.
Ina wannan yarinya take? Yau ba abin da zai hana farfasa mata jiki a nan gidan.
Kafin a yi muku rabon gadon, ka ɗan samu ka ɗan ebo nan ka ebo can ka fara fitarwa.
Babban buri na kenan dama.
Ni ne wanda yake neman auren yarsa.
Farhan?
Tabbas.
Kai kake neman auren ta?
Ƙwarai da gaske ita.
In ji ta tana wayar tana kira mun 'yan sanda a nan gidan.
Wallahi Allah ba 'yan sanda ba.
Ba wanda ya isa ya taɓa dukiyan Alhaji.
Yaushe kika san Alhaji?
To ku dakata ku ji.
Kaga ya isa da Allah.
Tana gabara can. Kai! Ƙarya kake, babu wata wasiya da ibari.
Mai haƙuri ba zai taɓe ba, mai yin shi ya riƙe dirka babba. Cin zarafi ba daidai ba ne ba, kishi ba addini ne ba. Jika ta bar Ɗaukar fansa ba a san mai aikata asa. Jikata, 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 da kaddara a babin nan. Mun gane ta shi kenan. Jikata kyala sashin nan, ki haƙuri ba aibu ba. Jikata, jikata.
Kamar yadda na ce maka, Alhaji Sadiq, tsakani da Allah matsalar nan fa na damuna. Alhaji Sadiq.
Ina jin ka.
Alhaji Mutari.
Alhaji Suleiman.
Tsakani da Allah matsalar nan fa na damuna. Dole a nema mun mafita. A ce sai dai ko da yaushe in muna zaman majalisar nan, in na ga za ku ta sha'awa nake yi, amma ina tunanin ni ne zan iske a gida.
Ga ɗan uwanka nan.
Alhaji Muntari.
To ai ni
Yanzu dai dakata. Riƙa mun nan. Riƙa mun nan, riƙa mun nan. Ila ka maƙogwaron ka ya washe yadda. To ga nan dai ko ɗan ina ne dai.
Wato abin da ke faruwa.
Allah ya sa ya mun amfani.
Kamar yadda na ɗan fara ƙyanƙyasa ma kwanaki. Kuma kaga ka ba za ka iya ba.
To Alhaji Muntari, ya zan yi?
To mu dai muna nan muna fafatawa, amma dai mata istighfari. Na ci na ƙoshi. Ka fa dube ni fa. To kuma saboda Allah ina lafiyayyen namiji abin sai muka ɗan zanta kai abin nan ga abin nan, ya ce to haka za a yi, eh, ce to ba matsala. Tun da na leƙa na ga wata yarinya tana mun ɗan wani kallon abin nan, ce to ya za a yi, lafiya lau. Tun muna abin mu a waje sai ya kai ga nema hajiya ba saja na kai ta gida a matsayin ya aiki. Nan nake ragewa ai.
Alhaji Muntari, ka ganka nan ba ƙaramin ƙwallo ba ne ba kai. Kai ba ma ka tsoron hajiya ta iske ka a cikin gida?
To.
Shawarwar ne da ka bani sun yi tsauri. Saboda kai shawarar da ka ɗauka wadda Sadiq ya baka, tsakanin da Allah ba zan iya ɗauka ba. Na farko dai ka san akwai alƙawari aure tsakanin da hajiya. Sannan kuma ga maganar kai, a'a, ba zan iya ba.
To bakin ciki ba za ka rabu da shi ba. Maganar gaskiya ba fata na ɗore a haka ba. Hajiya ita ke da gudunmuwa 100% akan wannan al'amari.
Alhaji Sadiq, kai da na yau gare ka sai ka nemi ka haye ni.
Ta ina?
Alhaji Muktar ya haska mai hitilas.
Magana ce muka yi da shi. Dalilin lalacewar magidanta da dalilin da yasa suka ban mata. Sakaci irin na matansa a cikin gida. Shi ya koma ya nazarci abin. Ya ga ya dace ya bi hanyar da waɗancan maza suka lalace matan, duk da fa ba hujja ba ce. Amma ita ce idan ya shiga wuta ita ce sanadi.
Gaskiya.
To kuma kai ka ce ba za ka yi ko ɗaya ba.
To ni yanzu a nan, Alhaji Sadiq, tsakani da Allah ku bani sati ɗaya zan yi shawara.
To ka dai ka abubuwa.
Ai ko auren ne ni zan yi auren. Zan diba an gani. A'a, to A'a, to alƙawarin Ubangiji ne ma ba ita hajiya ne ma ba Ubangiji ba.
Hajiyan?
Dan na kare alƙawarin hajiya wani abu ne? Zan dai ƙara tunani.
Amma ka manta fa.
Faɗan ka ya ja ma.
A duk ma ba
Fa kuɗin ta ne fa.
To yanzu fa ai nike da kuɗin.
Yanzu dai duk ba wannan ba, yanzu dai za ka ƙara auren.
To gani dai.
To ka bugi ƙirjinka kaka ce mun san zancen.
Yawwa.
A tsoron hajiya kake kai ma?
Ni duka na za ta yi, kai ne abin tsoro.
A jin tari?
Tausaya ma.
To ai kai muke tausaya ma.
A wani tausayi kuma.
Ni da na gaba za ta yiwu ba, ba ga yadda aka
Ni dai ku ba ni sati guda. Ku ba ni sati guda.
Mun baka wata 6.
A to kuma abu ya zama labari kenan, zolaya kenan, Alhaji Mutari. Wato gani yake ba zan iya ba.
Baccin ma na kasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai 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 kai, haba Samira, haba Samira, ba na hana ki irin wannan aikin ba.
Ka bani
Tun da Allah ya sa kika samu juna biyun nan, na ce miki ki haƙura da irin wannan aikace aikacen, gara in zo in yi miki. Haba, kawo ki gani.
To amma kuma ka riga ka sani ba wani amfani da ana son in ɗan yin aikin cikin gida.
Na shirya zan tafi wurin aiki. Ni ke so in ce.
Babu komai, Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Allah ya ba da sa'a.
Insha Allah sai na dawo. Ah. Hajiya Sani.
In ka daɗe.
Ana ma ana ta zagaya. Wai ke ba ki wani labari.
Ina sauraron.
Wani mutum ne ya miki. Talauci ya mai yawa. Yana tunanin yadda za a iya samu kuɗi. Ya rasa yadda zai. Ba sai ya je gurin wani malami ba. Sai ya ba shi wuridi na neman kuɗi, na samun kuɗi. Mutumin nan da ya tashi, ba da ya je ya shiga masallaci ba. Yana shiga masallaci ya je ya rufe ƙofa, sai ya shiga, sai ya ci gaba da wuridi, ya ci gaba da wuridi. Can sai ga wani kwaɗo ya faɗo a gaban shi. Yana faɗowa, kina ji? Kwaɗon nan yana faɗowa, ɗan ƙarami ne. Kwaɗo ya ci gaba da buɗawa, ya ci gaba da buɗawa, sai da ya cika masallacin nan tab. Yana cika masallacin nan tab, sai dai ya bashi ɗan iya wurin da ya zauna. Sai kwaɗon nan ya ce, "Sai mutumin nan ya haɗu ya ce in ganni a waje. Ya ce ka ganka a waje, ya ce ne. Ya ce ka ganka a waje, ya ce rufe yana. A yana rinƙewa. Ya arce ya rance da kai. Ya aka yi? Ya aka yi?
Ai in gaya maka, wannan labarin da ka bani, dariyar da ni, wannan da ke cikin ciki na shi ma kamar zai yi dariya.
Ya ai wannan abin farin ciki ne, ai kullum ne ya ga ma ai dan ne yana cikin farin ciki.
Mai dariya yana cikin ciki?
Kin ga wannan cikin naki, idan mace aka haifa ana sa sunan mahaifiyarki, ai mahaifiyar. Idan kuma namiji aka haifa ana sa sunan kakana. Zan cika mamar mu burinta na kan ta sa sunan babanta, Allah bai nufa ba, to yanzu ni sai in cika mata in sa sunan kaka. Na ga kina ta murmurɗa ciki ne yasa, amma da na je ɗin nan yanzu ta yi miki za a biya saboda kin ga shi wannan yana taimakawa wa mata masu juna biyu.
Haba.
Ke da baki sani ba?
In sani.
Har yanzu wannan in Allah da kika sha shi, in dai kina amfani da shi wajen naƙuda yadda ka san wasa, kin san kamar ki samu tuwon dawa miyar kuɓewa. Ai dai ki da saboda yana wucewa miki ba. To haka insha Allah za ki ji ba wata wahalar da za ki sha.
To yau dai ga mu gidan mama. To ai tun da ma muka zo, ko motsin ta ban ji ba, ban ganta ba.
Ai tana ciki tana sallah, kuma na san tana idarwa.
Assalamu alaikum. A'a. Manyan baƙi gare mu a gidan yau.
Wallahi Allah. Ina kusa.
Maman biyu, maman biyu.
Gaskiya kirkin ku yayi yawa. A ce kimanin sati 3 kenan rabonku da gidan nan.
Kirge ma kike mana ke.
To ba dole ba. Mutumin da ya saba zuwa yana gaida ka bai zo ba, ai dole kai tunanin ya aka haka lissafa.
To abokina kana ji fa.
Da kika sani ko laifin angon naki ne?
Ta yaya?
Sai muna tare da shi mun taso gurin aiki. Zai je gida ya wanka, muna zuwa shi a majalisa. Sai mu ga mu sha na rayuwa sai mu da shi kullum kullum tun da ai mu ci ai kuma yayi daɗi. Mu zai fito mana illa iyaka mu haɗu da shi gurin aiki ko daga gurin aiki mun tashi za mu ƙara haɗuwa da shi da safe. Sai riƙe wani. Ya za ki gama gidanki? Ai ba zai yi mu za mu dinga zuwa shi ba zai yi ba.
To shi ne ya zama laifinsa?
Maman biyu, maman biyu.
Kaga, ni ku daina ce min maman biyun nan. Idan na ga yan biyun ka bari na za ku da su ba renansu za ku yi min ba.
Tarbiyyar su ai ba za ta gagare mu ba. Mu da muke zuwa gurin aiki ko da yaushe. An ga sai fito mana da su mu kawo su layi muna aiki muna kwankwace kwankwace suna kallon yadda za su. Nan gaba ko da sun tashi ko da muna raye ko ba an ba mu wahala ba za ta cin musu ba. To kin ga ai tarbiyyar su ba ta gagare ba. Ibada dai bakin gwargwado da muka sani Allah ke ba mu ikon mu karantar da su su ma za su fahimta. To kin ga tarbiyyar su ba ta gagare ba.
Shi ke ne Allah ya sa in haihi yan huɗu sai in ga yadda za a yi. Ni kan ga tafiya ta sai an
yi kuma ba na kowa farin ciki. Ga munafukai da an ma kowa ya an ba ku. A kuma fa haka ne.
Ai yanzu dole ne in miƙe tsaye. Dole in ɗau mataki. In ba haka ba ina ji ina ganin yarinyar nan za ta mun sake da ba.
Wani na kwana. Ya ƙarfin jikin? Alhamdulillah. To, wani na kwana.
Lafiya ƙalau.
Ya mai jiki ya ƙarfi?
Jiki da sauƙi. Ya ƙoƙarin ku? An gode.
Na ce kun ji. Eh, mun ji labari lallai a wannan. Alhaji Suleiman ya ce na saboda ya ɗan tafiya ne. Sai ya ce shi yasa na yi gaba. Wannan ɗan abokin namu Alhaji Sadiq shi ma ce in kawo gaisuwa. Eh, kafin ya zo insha Allah.
Allah sarki, muna godiya. Muna godiya.
Ba nan ya gari. Ya ɗan yi nisa.
Ai ba ai da ka bari ma duk da ɗayan da ba wani.
A ina to abin zan tafi. Amma dai bari mu gani ai saboda an zan na guri guda kaga ai ba abin nan da ka ɗan insha Allah.
To da kaji.
To ya To ya Eh.
Ka da ba ko ba? To ka da sai dai sake haɗuwa.
To ya To na a'a, ina wannan yaro ko ana sarki mu.
Ai ina je ya fita gari. Ya fita.
To ne ya tafi.
Kamar yaya menene?
To me zan ce miki?
Ka ɗauko mu raba. An dinga tarawa ba za a raba ba?
Ya ce ki dauna abu.
In ji wa
Ba abin da ya kawo ya ci gashi kawai.
Wallahi ya aje kuɗi kuma na gani.
Nawa?
A wannan kuɗi sun kusa 10,000.
Ya ila. A
A nan ɗin? A nan ɗin? Wannan ai da shi. A raba sauran.
Assalamu alaikum.
Yakin dawowa. To, Allah zai sa ba typhoid ba ne ko malaria.
Ba ko ɗaya. Albishirinka.
Goro.
Da mu nawa ne a cikin gidan?
Uku.
Yanzu ka ƙara da ɗaya.
Allah! Abin farin ciki ne wannan. Ai, Allah na gode maka. Allah ka ƙara wa annabi daraja. Amma fa na ji daɗi da wannan albishir. Shi kenan albishirin ki ya zo akan daidai. Hajiya ce ke kira na. In ga in sanar da su? Allah? To shi kenan, amma bara in ɗaga ne za ta ce ko?
To ka ɗaga mana ka yi abin da kake.
Salamu alaikum. Hajiya, ina wuni? An wuni lafiya? Eh? Hajiya, in zo fa kika ce? To shi kenan. Amma ina neman afuwa, yanzu yamma ta yi saboda yanayin hanya. Ai mun afuwa, insha Allah gobe zan shigo da wuri.
Allah dai ya sa lafiya.
Amin. Da yanzu ta ce ma na ce ta bari sai gobe saboda yanayin hanya. Amma dai gaskiya yanayin muryarta akwai alamun tambaya, don na ji sai a hankali kamar dai tana cikin tashin hankali.
To ai ka san halin Hajiya. Allah dai ya sa lafiya, Allah ya kai mu gobe.
Ya tafi, akwai ɗan abin da ni ne domin na baki mamaki. Ai bai su na siyo.
Kai da gaske?
Allah, tun da kin ga juna biyu ba wasa. Mu je.
Uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13.
Assalamu alaikum. Ya?
Wa alaikum salam.
Lafiya. An yi lafiya?
Lafiya.
Ya ayyuka?
Lafiya.
Ya gida, iyali?
Alhamdulillah. Kwana biyu ba mu haɗu ba.
Allah lafiya lau. Yanzu dan ma akwai abin da ya kawo ni.
Na'am.
Saboda abin da aka yi yanzu, domin Allah an kyauta. A matsayin na ƙanin ka uwa ɗaya uba ɗaya. Sai dai yanzu a gari ana ɗaura ma aure.
Yalla haka taron daga ba na ɗauka wani abu ya faru da kai ko iyalin.
Wannan ba wani abu ba ne yaya.
Ba wani abu ba ne. Ai wahalar da kai ne ba na so. Ita hidimar biki da ka gani tana da buƙatar kuɗi. Kuma in an gaya maka ba wata gudunmuwa za ka bayar. Shi yasa na baka a can. Idan ka samu labari na san za ka sa na addu'a a matsayina na yayanka ko?
Yanzu yaya, dan ba zan ba da komai ba za a sa ni cikin hidimar arziki ba?
Yanzu ka yi haƙuri. Yanzu aka fara bikin nan. Yanzu haka su kansu gidan amaran sun ce a kai buhun shinkafa uku. Da Allah ka ba da buhu ɗaya sai in nemi buhu biyu a cika.
Yaya, ba za a samu ba.
Bai kaji. In aka ce kawo baka da shi. Kuma ba a gaya maka ba sai ya zama laifi? A'a, so kake in gayyace ka gidan biki amare ka je garin cin masa ka karya musu cokali, ai abin kunya a ce ƙanan ango ya karya cokali. Ko ka je ka taka ma yarinyar nan wata langata fashi tangaran ya fashe. Ka san yan matan yanzu da ba kunya gare su ba, ta tsare ni akan ƙanina ya fasa mata tangaran? A akar makalla. Sai dai ka zaman ka, ka sa na a addu'a Allah ya ba da zaman lafiya. Idan fa ba ka da ko kwabo a gida, kana zanne za ka ji an sanya ma 'yarka rana an yi bikin 'yarka ba ka sani ba. In kuma kai magana a ce ko ba shi tuwo yunwa yake. Ko baka san haka ba?
Shikenan yanzu tunda an yi haka yanzu.
Yanzu dai an kaga.
Zan ban muku da
An shi wannan.
Ya? A da wani abu haka?
Eh, wannan.
To shikenan, Allah saka da alkhairi.
Ka hau a dai a caɓa sai ka koma gida.
To Allah saka. To ba ganin ka ban wannan. Kamar da nake gaya maka gaskiya na abin da kake na aure sakin nan.
Tsaya da Allah arama, tsaya alama. Shin auren nan wa ya halatta shi?
Allah ne halitta aure.
Sakin nan wa ya halatta shi?
Allah ya halitta saki.
Me ya aibu idan ya faru? Da fitar rai na ɗan adam da mutuwar aure duka al'amari ne na Ubangiji. Babu wacce na saki dan ina da ra'ayi in saki ko kuma gadara. A'a, aurenta ne ya mutu ka ji auren.
To me yasa yawan aure auren yayi yawa haka? Me yasa ba za ka auri mace ɗaya ko biyu da za ka zauna ita dindindin ba?
To aure ya mutu sai kuma in zanna ban da mata lafiyayye iri na? Kaga. To yanzu ni ko 200 za ka bani in dawo da ita, in ya so sai ka gaya min gaskiya in ji.
A'a, tunda ka ba da wannan ba za ta dawo ba, amma ba zan fasa gaya ma gaskiya ba. Gaskiya kuma zan ci gaba da gaya ma sai an jima. Allah ya.
Jama'an ku Allah. Wato masu hannu da shuni mu ya kamata mu riƙa taimakawa malamai.
Kaga fa yanzu ya yadda kai ya gaya min gaskiyar da ya tafi da 200. Su kuma malaman nan kullun zanna suke, ba su da wani abu sai na su bautar Ubangiji. Ba wata sana'a suke ba. Duk da ba annabawan nan kowanne babu annabin da Allah ya aiko bai sana'a. Amma malaman nan sai su ta kwarkwashe, sai dai a ba su, a ba su, a ba su. Ga gaskiya suna kallo, saboda kawai don a ba su abu sai su danna gaskiya. Abin da yasa duniyar ma ta shiga wani hali kenan. Allah dai ya rufa mana asiri. Karama kalla. Insha Allah bana sai ka keta hazo. Allah ya yarda. Kuma gona kama dai ni zan riƙa sa a riƙa noma ma. Kaga ya ɓadda ni lissafin raugan nan.
Hajiya ta dawo ta ga gidanta fes fes, gyara mata. Ba na son ɓacin ran Hajiya kwata-kwata. Alhaji, sannu da zuwa.
Zai sarkin aiki. Kai. Amma Zifa, albishirinki. Yanzu nan na kai Hajiya gidan ƙawarta. Kin ga gida ya zama namu mu ci mu babu baka.
Allah sa lafiya.
A'a, Allah ka. Amma ki sani Zita, halin da nake ciki, Hajiya fa ita ta sa ni. Saboda da bakinta take faɗa min cewar da kishiyar gida gara ta waje. Ga ta wajen na ɗauko na kawo mata har cikin gidanta. Saboda duk wani haƙƙi na aure ba ta bani. Kasantuwar riguna da motoci ba su ba ne. Ka ci ka ƙoshi, me kake buƙata?
Alhaji, ko gajiya ba ka yi?
A'a, ba na gajiya, ba na gajiya. Ai in dai kina kusa da ni ba na ɗaukar raini.
To shi kenan, yanzu ka yi haƙuri ka bani minti 1 in shiga in ɗan canza kaya, sai in ɗan maka kwalliya, in fesa turare.
A wannan ai ba matsala, kin samu. Ai a'a, ba matsala, kin samu.
Allah Alhaji.
Kai. Wannan wani ɗaure min kai. Ya kamata mu riƙa duba kwanaki na tafiya. Ga tsufa na zuwa, ga yara, ga zamani. Kamata fa mu riƙa tuna akwai mutuwa. Tsakani da Allah ban kyautawa. Amma Hajiya ita ta sani. Yanzu in na ce zan mata kishiyar nan, ban san bala'in da zan tara ba. Kai, gaskiya. Ya kin canza? To ana biyan buƙata rai ba zan da ba bakin komai yake ba. To ya za a yi mutanen. Allah ka shirya mu.
Yawwa, Hajiya Abida. Ai baki san akasin da aka kuma samu ba. Mu dai muna ta shan akasi. Kin ga ke kwanaki kin ce kin je binne abin nan a gindin kuka, wani ya ganki. To ni kuma jiya na haɗo turaren nan, Alhaji yana kwance, ina sa masa iya sheƙa hayaƙin nan, kawai me zai faru? Sai ya buɗe ido. Ya ganni mana. Ke? Ai dabarar da ne masa ca ne sauro ne suka ziyarci gidanmu, turare nake mai. Amma ai kuma aiki ya ɓaci. Tunda boka ya riga ya ce kar a sake, kar na sake ya buɗe idonsa, kuma ya riga ya buɗe ido, kin ga aiki ya lalace. Sai mun sake sabon ɗamara. Yanzu abin da nake so, gobe ki je gurinsa, ki gaya mai ga akasin da aka samu, yaya za a yi. Ni ban san me yasa Alhaji yake ake samun akasi a kansa ba. Kwanaki fa kin tuna da aka yi wannan abin, shi ma ya ƙetare shi, aka barbaɗa maganin ne ya ƙi ƙetare hanyar nan. To ko addu'a yake yi, ban sani ba.
To dai gobe ki koma ki gaya boka a sake sabon shiri. Ai ba haka zan bar shi ba. Duk da na kama shi, ci gaba zan da kamunsa. A'a, namiji ana ƙyale shi ne aka gaya miki? A'a ba. Ta mutum ya yi sake ɗin ya ga tsakiyar da ba ruwa. To ce kenan. Duk yanda kuka yi na ji, gobe zan kira ki in ji yanda kuka yi. To godiya nake babbar ƙawata, aminiyata. Kai. Duk duniya ba ni da kamar ki. Hai. Allah ya kyauta.
Mai gida, mai gida.
Amarya, amarya, sweetie.
Allah ya bar min kai.
To amin amin. To yanzu dai gari ya waye, gashi mun fito. Matsalar ma kenan, in garin ya waye ka fito ka rasa ma ina za ka yi. Bari zan ɗora hular nan mu gani ina ya kamata mu buga.
A'a, ka san kai ba za ka sa hula ba.
Kina nufin ba zan sa hular ba kwata-kwata kenan yau?
A'a, ba ina nufin ba za ka sa hulan ba ne kwata-kwata. Kawai ina nufin ni zan sa maka.
Allah sarki, yau kuma wani ciwon soyayya ne taso irin ta da mai ƙarfi?
Mai gida, in ban maka ba wa zan mawa?
Iya. Ai yasa nake ƙara son ki. Domin kin san me zai faru?
A sai ka faɗi.
Kin ga wannan gidan naki? Ina ta addu'a. So nake da Allah ya yi mu Honorable Mai Dawa ƙarisowa. Allah kuma ya kai shi inda muke so ya kai shi. To gaba ɗaya so nake in maida maki katangar gidan nan ta dutse irin wannan ta 'yan birnin ta Abuja. Tukunna tiles.
A ce zan zama gidan 'yan gayu.
Idan baƙi suka zo irin 'yan ƙauye, irin 'yan uwansu inaku.
Mai gida kuma.
Da mutum ya shigo dama zan ɗan riƙa zuba ruwa san tsihi nake ziyar shi ta hito nan da riƙa da kujera ta ina zama ina kallo. Ba za mu wasa da damu ba.
Mai gida, ni ko ina ji kana ta faɗin na Allah na, amma kuma ban san wa kake nufi ba.
Honorable Mai Dawa shi nake ta magana muna.
Allah sarki, mutumin mutunci. Allah ya ida nufi.
Faɗin sunan da kike dan ma dai a jihu kuma da ya riga ya kasu ne, amma da an maki wani abu.
Mai gida, yanzu ne zan sa maka hulan nan. Amma dai ka rufe min idonka.
To shi kenan na yi. Kai, to ai ƙauna gode, Allah ya albarka.
To mai gida, Allah ya kiyaye hanya. Amma dai abin da nake so da kai, ba na son ka fita wai suna ma magana ko kuma kana amsa kana kallon su.
To in ban da abin kike da kika ɗauki hular nan kika sa ta a saman kan nan. In ta yi kyau, in na fita wata ta kalla ta yi magana, ni ma zan magana. In ba su yi magana ba, ni ma ba zan yi ba. Dalili kuwa kin gani comrade ne, mutum ne na mutane. Ba wai ina nufin zan sa su a cikin zuciya, duk wanda yi magana ni ma zan mai da mai iya baki ne, kada ki ji.
Ni kenan ka nuna ba ka kishi.
Ni ke kishin ki, ai maganar tasu ba ta kai zuciya ba, iya baki zan riƙa barin ta in riƙa mai da musu. Yawwa, abin zuciya ta ba a baki kawai za a bace. Saboda haka bala in je sai na dawo. Yawwa, sai na dawo su mutum ne. Yawwa. Kafin ki koma ɗakin nan kamar kullum dai. Amayya. Ban fa gane me kike nufi ba.
To shi kenan, ka jira ni, bari in je in shiga in fito sai ka gano. Ka ganta, ita kenan ta rage a cikin gidan nan, abin da nake nufi kenan, ita kenan guda ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan na shiga uku na ban na lalace. Wai ta ne gara ce ta ƙare sauran guda ɗaya?
Ita kenan guda ɗaya ta rage.
Ke da Allah ɗan tsaya min mare. Abokina fa da ya aure ce min ya gara shi shekara 1 da rabi suna ci. Ɗayan kuma ce min ya shekara 1, amma ke dududu wata 3 da yin auren ma amma ki ce gara ta ƙare? Ha, wallahi da saki.
Da kake faɗa min cewa abokinka ɗaya ya shekara 1, ɗayan kuma shekara 1 da rabi. Kai lokacin da kake zuwa suna zuwa ne su kira ka zo su kawo ka je ka cinye musu gara? Haka ke ce ma wani abinci ya ƙare?
Da zan fita cikin farin ciki. Kin tashi kin ɓata min rai. Ni yanzu Ko dai ki zo ki je a ƙaro garan da suka ta shekara, ko kuma wallahi in ɗauki matakin da ma ba a taɓa tunanin ya ɗauka shi ba.
Kuma kai ka ɓata min ran ba? Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, bara in faɗa maka ka sani tun yanzu, ka buɗe min kunnuwan ka ka ji. Wallahi tallahi wannan taliya in ta ƙare, ƙwayan tsinke babu ita a cikin gidan nan. Naka kuma dole ka fita ka je ka nemo abin da za ka kawo min in ci. To lokacin da aka ɗauko ni aka kawo ni gidanka ba a haka aka kawo ni ba. Ba haka yanzu abinci ya ƙare. In kuma ba haka ba, wallahi tallahi duk abin da kake nema za ka same shi a gidan nan, ka ji na faɗa maka. Ba wani ka dame ni wani abincin gara ya ƙare. Kai ba za ka nemi ba, kana faɗa maka na kwatanta wani abokananka.
Ni a matsayina na comrade, ni ban maki wa'azi ba, amma kira ki min wa'azi.
To kamar yadda na gaya miki, ba zan ƙasa a gwiwa ba.
A ina za a ibo ƙaran?
Kada ma ki yadda nake so.
Gidanku za a ibo ko naku?
Ni dai na gaya miki kamar yadda aka saba, in dawo in tadda ta.
Wallahi ba abin da za ka kawo wannan shirkin taliya ma guda ɗaya in dai ba za a ci soyayya a fasa gidan na ma ba duk da ke zuwa ne mai. Za ka ga magana da ba daɗi.
Amma ban gidan. Na gidan gona. Na gidan gona.
Kai Abdullah, barka da zuwa. Barka da wallahi tallahi. Ina abota?
Sabon gida da na zo da mota na ga kawai kana.
Wallahi tallahi abin sai a hankali, ai haƙuri. Kai barka da zuwa.
Ina son magana da.
To, barka da zuwa.
Jiya na zo garin nan da matata, na ga da mahaifinta bai da lafiya. Da za mu koma kuma dai na ce mu je can gidan mu mu kwana hiyo musamman.
Na'am.
So amma da yamma Hajiya ta kira ni tana son gani na, yanayin ta sai a hankali. So na ga in na zo a jiyan ka gane za ta fahimci kamar ina cikin garin nan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To shine na bari na zo yau.
Gaskiya ne.
Amma ina so kai dai ɗan gida ne, me ke faruwa a cikin gidan nan, saboda idan na shiga ciki in san ina zan kawo.
To wallahi ni dai ban san ko ke ba, amma kwana biyu na rasa kan Hajiya wallahi. Wallahi abin sai a hankali, amma ba zan iya faɗa maka ba. In ka shiga ka.
Mara na tana zuwa su ko ne?
Wallahi lahiya lau, tana zuwa school lahiya kalau. A hito lahiya Abdullah. A hito lahiya. Wallahi ina ta lazimi ne saboda abin ya ɗau caji.
Ba komai.
Dole sai bacci ya kama ni. A hito lahiya. Ya hito lahiya. Hamshaki mashahuri cikakke ƙwarai. Bismillahir rahmanir rahim. To an ma koma. Inda ya abin nan ai sai dai ya tsaya haka kuma. Ai zai yiwa. Ai.
Na'am Alhaji. Lafiya kalau.
Ya iyalin naka? Ce dai lafiya dai ko? Alhamdulillah.
Masha Allah. To, na dai zo muku da albashir.
Wani albashir ne wannan?
Inda dai dama Hajiya ce ta kira ni akan tana son gani na, amma kuma ni ma akwai kyakkyawan albashir da na zo muku da shi.
Wani albashir ne wannan?
To Allah ya nufa Khadija dai ta sake samun juna biyu.
Juna biyu? Kai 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 kai, wannan abun farin ciki. Allah ya sauke ta lafiya, Allah ya raba lafiya. Hajiya kin ji? To, Abdullah, Allah ya raba lafiya.
Insha Allah.
Allah sa alheri, Allah ya sauke ta lafiya.
Amin amin.
Kai Abdallah, me matsayina a gurinka?
Mahaifiyata.
Ka tabbatar? Ka tabbatar ni na ɗauki cikinka wata 9 da kwana 9 na haife ka?
Gaske ce mahaifiyata.
To in kuwa ka tabbatar ka ɗauke min wannan abar ta bar min gidana.
Cin zarafi ba daidai ba ne ba.
Jika ce ba
Na fi ka sanin cewa jika ta ce. Ko baka ji me na ce ma ba?
Ɗaukar fansa.
Idan ko ka ce ka sake ba za ka ɗauke ta da gidan nan ba, to zan iya tsine ma albarka. Kuma nono na da ka sha Allah ya isa.
Ba kishi ba addini ne ba sa ba a san mai aikata a.
Menene ni a wurinka?
Mahaifina.
Ka tabbatar ni mahaifinka ne?
Ƙwarai da gaske.
To bari in gaya maka, wannan yarinyar kar ka sake ka ɗauke daga gidan nan. Daidai taki ɗaya ka kama hannunta ka abin ga, wallahi sai na ɗauki almakashi. Ita ɗin take takawa mahaifiyar taka ce, sai na sa almakashi ne mashi datsa ɗaya, biyu, uku. Daga nan sai ka ɗauki ita mahaifiyar taka je can ku zauna gidan naku.
To ai sai ka faɗa. Alhaji, uwa mafi uba ko da uban sarki ne. To ai uwa ta fi uba. Uwa ta fi uba. Allah ne ya karanta ya ce abu uwa abu uwa har sau uku kafin a ce abu uba.
Hajiya ya kusa wannan zaɓi ya rage ruwanka. In ka gama tafiya ta.
Mai haƙuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoya wannan tasha ta mai albarka wato Tudun Iya Hausa TV.
Muna godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana da wannan lokaci inda muka gama kawo maku season 1 na fim ɗinmu mai farin jini, wato Jikata. Muna godiya gare ku masoya sosai sosai, muna kuma jinjinawa gare ku yadda kuka ba mu haɗin kai da goyon baya wajen kallon wannan shiri namu mai albarka, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya da Saudi Arabia da Libya da Nijar da Ghana da Chadi da Cote d'Ivoire, kai ga dai su nan har da United States. To muna godiya sosai sosai da aka ba mu goyon baya wajen kallon wannan shiri namu mai albarka. A insha Allahu yanzu za mu ɗan tafi hutu, muna kan aikin season 2. To amma kafin kammaluwar season 2 za mu fara saka muku wannan ƙayataccen shirin namu da kuka daɗe kuna jira mai suna Farhan a wannan tasha tamu mai albarka, wato Tudun Iya Hausa TV. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah isa mun yi ibada karɓaɓɓiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala isa farkon mu alkhairi, ƙarshen mu alkhairi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan yau ne farkon shigowa wannan tasha tamu mai albarka, to ka daure ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Muna godiya gare ku masoya har kullum. Ni ne naku Rabi'u Isa, ko in ce Rabi'u na kowa Tudun Iya. Allah ya bar mu tare da ku. Mun gode.
Mun shiga tashin hankali ba kaɗan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na shiga uku, wayyo Allah. Wayyo.
Ka ga abin da ya ce fa, barayi sun tarbe shi a hanya sun ƙwace kuɗin.
Shi yasa na yi takakkiya na biyo ka, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba.
In na ci amanar yarka Alhaji, ai kamar na ci amanar ka ne Alhaji.
Ka daina kiran shi da baba wallahi. Tunda shi azzalumi ne, bai cancanci ka kira shi baba ba. Tsalha za ka ce mishi. Faɗa in ji, ka ce Tsalha.
Farhabar kuka duniya duk da ta yi zafi. Gara yin tuba rabbuna nan haba Farha.
Ta amma da ɗan waken. To billahi lazi ina gaya maki, idan kika dakata waɗannan yaran sai su jefa ki a kwata, sai su danna miki kai a rami. Ƙarya take yi.
Lallai biki gama ɗaukan pressure ba.
Ware mana, ana magana kuna wani jin mutane.
Gaskiya manaja, ba mu yadda da wannan magana ta takarda ba, tsakani da Allah a sake duba wannan lamarin. Haba.
Saboda mutanen garin nan ba su da mutunci a halin wannan na Alaji.
Bawan Allah na ɗan bariki ne fa. Shi zai zare jikin shi kawai ban mu a ciki. Mu da zunubi ba kuɗi ba komai.
Ka faɗi gaskiya, ɗan bariki ne.
Gaskiyar lamari ne.
Amma ka san magana da aka ringa faɗa mu. Akwai datti a kaina.
Me zaka wani sa baki ka ce wan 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 wan?
Ni bai isa ya nuna min yatsa ya mayar ba.
Kina la rufe mun baki, munafuka.
Kuma su ba su da burin da ya wuce kawai su ci dukiyar maraya.
Baki san matsalar da nake ciki ba ne wallahi.
Ina da tarihin ki lokacin kafin yaya ya aure ki.
Ya kamata ki gyara
Na zazzage shi. Ne ma fata fata.
Saboda ina tsoron fa kar su ji matsa su buɗe mana aiki. Jira suke kawai a kwana biyu.
Ni fa gaskiya ban yadda ba.
Ni ne ke ga haka? To kai haƙuri.
Ina wannan yarinya take? Yau ba abin da zai hana farfasa mata jiki a nan gidan.
Kafin a yi muku rabon gadon, ɗan samu ka ɗan ebo nan ka ebo can ka fara fitarwa.
Babban buri na kenan dama.
Ni ne wanda yake neman auren yarsa.
Farhat?
Tabbas.
Kai kake neman auren ta?
Ƙwarai da gaske ita.
In ji ta tana wayar tana kira mun 'yan sanda a nan gidan.
Wallahi Allah ba 'yan sanda ba.
Ba wanda ya isa ya taɓa dukiyan Alhaji.
Yaushe kika san Alhaji?
To ku dakata ku ji.
Kaga ya isa da Allah.
Tana gabara can. Kai! Ƙarya kake, babu wata wasiya da ibari.
Ba zai taɓe ba, mai shi ya riƙe dirka babba. Cin zarafi ba daidai ba ne ba, kishi ba addini ne ba. Jika ta bar ɗaukar fansa, ba a san mai aikata asa. Jikata, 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 da kaddara a babin nan. Mun gane ta shi kenan. Jikata.